Wanda ya tsaya maka in ba Allah bane, sai ka kife, wallahi sai ka kife. To kaga shi yasa da aka kawo buwaya sai aka kawo dawwamar rayuwa, saboda in ma da kai ake yau, to gobe za su amshi kujeran fa, wallahi za su amshi kujeran. Shi yasa da kaga dama mutum ya ce, "Eh, ai na so sai na zauna office ne na sa kaza." La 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 la, kar ka zalunci kowa, amma tabbatar kana taimakon naka. Kar ka zalunci kowa, ko ba musulmi ba ne, kar ka sa biro ka zalunce shi da ofishinka, ba adalci ba, musulunci bai san haka. Amma kai ba balidi ba ne, ka san kujerar da za ta iya amfanar da addininka ba tare da ka yi laifi ba. Ba kai laifi wurin Allah ba sai ma ɗaukaka, ba kai laifi a hukumance ba. Me ka taɓa yi? Wani ka zo ya ce, "A mu ka ga ai muna bin ka'ida ne." Ka'ida ta fita Allah ce? Ko ka'idar da aka bakan, ai a cikinta akwai abin da za ka taimaki naka. Me yasa baka yi ba? Kuma baka yi laifi ba a ka'idan aikin, baka yi laifi ba, amma kunya ma kake wai kai a jingina ka da addini da al'ummanka. To ko baka fito fili ka ce ma jama'a kaza ba, ta ƙarƙashin kasa me kai? Ran da za a toshe ka a kabari, me za ka ce? Ran da za ka tsaya hufatan uratan gurla, tsirara, kaciya ka ta koma loba, ba tufafi a jikinka, da me za ka yi bayani? An baka kujera shekara 8, wa ka amfanar? Da aka ce a ɗauki aiki, nakan da suka cancanta nawa ne a ciki? Ga su nan bila adad. Wa ka sama ma aiki? Kana ta allocating filaye, nawa kai ma masallatan unguwanku? Limamin da ya shekara 30 yana muku sallah a masallaci, allocation guda nawa ka samu? Ba jama'a ake ba ba? Kowa ake ba, duk wanda ya biya dace ana ba shi. Limamin ku guda nawa ka ba shi? Me ya samu a matsayin fanshan shi, tunda ba gwamnati yake ma aiki ba? To da irin waɗannan tunani ne da ya kamata ka yi. In ɗan kasuwa ne kai, akwai tunanin da za ka yi. Ƙungiyar ku ta kasuwa da kuke, me kuke yi? Me kuke taimaka ma gajiyayyun cikin ku da waɗanda suke kaza? Da abubuwan dubawa ne. Allah ya ba mu ikon yi. Laifin na kowa ne fa, har mai faɗan ba tsira yayi ba, na kowa ne. Amma dai Allah ya san abin da kowa zai iya yi. Kuma idan mutum ya kyautata, Allah ya sani. Idan mutum ya munana, Allah ya sani. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kabatar da ni, don kai ne rayi.